Muhammad Rasulullah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عونك يا من والله مستعين على ما نقول وكيل. Amma بعد, ‘yan uwana musulmi, ina mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, wanda ba don komai ba sai don mu tunatar da 'yan uwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. To ba don komai muka taru a wannan waje ba sai don mu tunasar da kawunanmu, duk da cewa mun sani, ba wai don ba mu sani ba. To amma ita tunasarwa tana daga cikin abubuwan da ya sa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama muka fifici sauran al'ummatai, kamar yadda Allah yake gaya mana cewa: kuntum khayra ummatan ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi. To alhamdulillah, wanda duk kusan mu al'ummar ma'aikin Allah mun samu wannan fifiko ne ba don komai ba saboda girma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Allah yake gaya mana cewa: tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, har zuwa ƙarshen wannan aya. Dan tun gabanin aiko sauran annabawa sai da Allah subhanahu wata'ala ya gaya musu ba sai sun riƙi alƙawari a wajen Allah subhanahu wata'ala sannan sai a aiko su, sai sun yadda idan sun zo za su yi mubaya'a su miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kuma mu ma al'umman ma'aikin Allah mun samu wannan daraja ne saboda fifiko na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan kenan. Haka zalika duk sauran al'ummatai da sauran annabawa wanda tarihi ya gabata da sauran ayoyi daga cikin annabin Allah Musa, ya so Allah ya sanya shi ma ya sauke ƙadaminsa na annabta ya dawo ya shigo cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na wanda ba annabi ba, ba don komai ba saboda ya ga irin falala da tarin alkhairai da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa wannan al'umma. To alhamdulillah, har ya zo abubuwa sun faru lokacin da Annabi Musa ya zo yake cewa yana son ganin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba za ka iya gani na ba ya Musa. Da ma Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa haka sai ya ce amma kai duba zuwa wannan dutse, idan har wannan dutse ya ɗauki haske na to za ka iya gani na. Da Allah subhanahu wata'ala ya tajallinsa akan wannan dutse sai ya fashe, sai Annabi Musa yanke jiki sai ya faɗi yana sumanni. Bayan wani lokaci da ya farfaɗo sai ya miƙa wuya ga Allah ya sallama. To amma Allah da ya tashi sai ya ɗau ma'aikin Allah shi sai ya ce masa subhanallazi asara bi abdihi laylan, ya tafi da shi inda tafiya ta dare inda babu babu ma ya je suka yi munajati da Allah subhanahu wataala, ya je ya wuce sauran annabawa, ya wuce su malakuti, ya wuce inda babu ruwa, ba iska, babu rana, babu duhu, ba komai. Ya je ya gana da Allah subhanahu wataala har ya bashi salloli guda 50. Ƙarshe dai da aka tafi Annabi Musa yana bashi shawarwari yana dawo da ma'aikin Allah ya koma wajen Allah subhanahu wata'ala har suka dawo guda biyar ake ba da kuma ladan 50 ɗin a wannan lokaci. Wanda abubuwa sun faru da dama a cikin wannan tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya taso duk yana nuna cewa girman ma'aikin Allah. Lokacin da ya zo an ce akwai annabin Allah da Allah ya gaya masa cewa wa rafa'nahu makanan aliyya. To da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana sai aka ce to dakata a nan, ga wa rafa'ana laka zikrak. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa ya ce ya Rasulullahi, mu ne muka ɗaukaka ambatanka. To yana daga cikin fifikon da Allah subhanahu wata'ala ya bawa manzon Allah, ya masa baye baye, ya masa baye baye, har yake gaya masa cewa akwai shafa'atul uzma da zai zo. Allah yake gaya mana cewa sai zan baka ma'aikin Allah har sai ka ce ka yarda.
To saboda tausayi da rahaman manzon Allah ya ce wallahi ba zai ya ga daidai da wanda yake da ɗigo na ƙwayar zarrar imani ba zai bar shi ya shiga wuta ba. Saboda Allah shi ya gaya mana cewar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah yake gaya mana cewar ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai dan ka zama rahama ga talikai. To haka abin ya kasance, wanda duk wani abu da ya kasance ma'aikin Allah, akwai waƙi'a da ta faru lokacin da yake kiran mutane zuwa musulunci. Wasu wawaye sun masa wasu abubuwa da dama, amma saboda ma'aikin Allah ya kasance rahmatan lil alamina, to bai yi wata addu'a ba saɓanin sauran annabawa wanda idan aka yi wani abu sai su roƙi Allah ma ya halakar da duniyar. Amma namu annabin da aka zo aka ce za a halakar da duniyar sai ya ce a ƙyale su ya Ubangiji, ba su san ni ne ba. Saboda shi Allah ya gaya masa cewa rahmatan ne lil alamina. To haka irin wayannan abubuwa sun faru da dama. Ma'aikin Allah yana haƙuri, ya ce ya yi tanadin nasa ne sai ranar alkiyama zai ɗauko shi inda Allah zai bashi, zai bashi, zai bashi, har sai ya ce masa ya yarda. Ma'aikin Allah zai yi wannan ceto a wannan lokaci. Sannan kuma mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kusan mu ne a ƙarshen halittu, amma kuma mu ne na farko waɗanda za mu fara shiga aljanna. Allah subhanahu wata'ala mu yawa wannan baiwa, kuma ya ba mu annabi wanda shi ne ɗan gata a gurin Allah subhanahu wata'ala, wanda duk abin da ya roƙa a wajen Allah da ya ce kaza, nan da nan Allah subhanahu wata'ala zai ce an yi ma, an gama, an baka. Da ya ce kafin ma ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama. To wannan kenan. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in kyautarsa ta motsa, saboda shi bayan duk wani abu ma da ya to bayan ma'aikin Allah ne wajen ko kyauta ta sa ka so wani abin halitta ko kuma wani ɗabi'unsa, to ma'aikin Allah ya riga ya kai wani ƙadami, ya wuce duk inda ake tunani. Idan muka ɗau kyauta ko kuma haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah wata rana yana zaune sai aka kawo dinari, sai ya ɗauka yake ta bawa sahabbai, yake ta bawa sahabbai. Sai Abbas ya zo ya ce ya Rasulullahi, ni ma ina so a kana ta bawa mutane dukiya, ga ni ma ba a abin nan ba. Sai ya ce to ga shi nan a ɗiba. Sai ya buɗe ƙaton bargonsa ya ɗiba, ya ɗiba, ya yunƙura zai ɗauka a tare da ƙarfi irin nasa, sai ya kasa. Sai ya ce ya Rasulullahi, a taya ni ɗauka. Sai annabi ya ce ba a baka duniya a taya ka cinta ba, ka ɗebi iya daidai yadda za ka ɗiba. Wannan lokaci ya rage, ya ƙara yunƙurawa, sai da aka yi haka sau uku bai iya ɗauka, sannan ya samu da ya ɗauka ya yi da ƙyar shi ma ya yunƙura ya tafi. Haka wani kafiri ya zo wajen ma'aikin Allah, sai ya kirawo shi, sai ya ɗebi raƙuma jajaye guda 100 sai ya bashi. Ɓangaren kyauta ta manzon Allah, wanda kamar a yanzu ne a ce an ɗau jirgin sama ko kuma tirela guda 100 an baka. Da ya juya ya tafi, saboda a lokacin ma baya son ma'aikin Allah, sai ya juya kawai ya tafi. Sai aka ce a kirawo shi. Bayan ya dawo sai aka ce ƙara 100, bai fa yi godiya ba. Sai ya ce na'am, aka ce ƙara 100. Ya kora guda 100 na aka haɗa 200, ya juya ya tafi. Bayan ya tafi sai aka ce a kirawo shi, sai ya dariya ya ce shi dama ya san kyauta da zobe za a yi masa ai. Bai san ma'aikin Allah ya wuce wannan ba, in ya baka an gama. Sai ya ce to wallahi ba zai dawo da su ba, ko me za a yi sai dai a kashe shi. Raƙuma 200 yana dawa sai aka ce ya kora 100 ya tafi, 300. A lokacin sai ya runguma ma'aikin Allah ya ce wallahi ka fi mahaifiyata suna ya Rasulullahi. A sannan ma ya ce da ma'aikin Allah zai ya umarce shi ya masa sujjada, sai ya ce a da zai umarci wani ya wa wani sujjada, to lallai mata ita za ta yi wa mijinta sujjada. A wannan lokaci wannan bawan Allah ya kora wa'annan shanu ya tafi, raƙuma ya tafi zuwa garinsu, ya gaya wa mutanensa cewar ga Muhammad yana kyauta irin wadda baya tsoron talauci. To ɓangaren kyauta ta ma'aikin Allah, wanda idan za a ɗauki kyauta ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko kuma wani abu ya sa ka so wani abin halitta don kyautarsa, to ma'aikin Allah shine a haƙƙo da a so shi. Tunda Allah yake gaya mana cewa mu so shi kuma mu bi shi, wa tusabbihu bukurata wa asila, haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana. Can kuma da Allah ma yake gaya mana cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yake gaya mana cewa Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi zalika falyafrahu qul huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya gaya mana cewa da falalar Allah ne da rahamarsa za mu farin ciki. To malaman tafsiri sun fassara qul bi fadlillahi wa rahmatillahi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da dama. Kusan a ƙarshen wannan ayan malamai sun yi tafsirin ta na cewa rahmatin falalar Allah tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan yana nuna mana cewa yadda za mu so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma akwai hadisi na ma'aikin Allah da yake gaya mana cewa mu ladabtar da 'ya'yayenmu a bisa ɗabi'o'i guda uku. Na farko, mu ladabtar da su da san annabinmu. Na biyu, da san ahalin gidansa. Na uku, da karatun Alƙur'ani. Haka Allah su manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa mu ladabtar da 'ya'yanmu. To mu a koda yaushe a nan muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan baiwa. Duk lokacin da muka tashi, zaka ga yaro ƙarami ya tashi da soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma ƙauna ta Ahlul Baiti, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana duk wanda baya kwadayi da sunna ta baya daga cikin. To tana daga alamar soyayya ka dinga kwatan misali na wasu ɗabi'u na abin da kake so, to ko kuma yawan ambatansa, to yana daga cikin soyayya kenan. Haka zalika duk wanda yake son ma'aikin Allah zaka ga ya siffantu da wasu ɗabi'unsa, kana na haƙuri, na juriya, na kyauta da dai sauransu waɗanda ba za su misaltu ba. Tunda an tambayi Sayyida Aisha take, aka ce mata ya halayen ma'aikin Allah suke, sai ta ce gaba ɗaya halayen ma'aikin Allah Alƙur'ani. Ta ce idan duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bari to a cikin Alƙur'ani, ma'aikin Allah ya bar shi. Haka wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, to ma'aikin Allah fa ya yi, ya ƙura maleji. Tunda lokacin da ma'aikin Allah ya zo yana tsayuwar dare ma sai da ta kai ta kawo ƙafarsa tana kumbura, tana kai ƙararsa ma'aikin Allah. Sai da Aisha take cewa ya Rasulullahi, ba za ka huta ba? Sai ya ce afala akuna biya abdan shakura? Ya Aisha, ya ce cin ba za kasance bawa mai godiyar Allah ba? To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kenan, ya riga ya ƙura maleji na bauta, wanda duk inda ake so a kai na wani mataki na bauta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙura wannan mataki, wanda shine ma kusan makasudin da Allah subhanahu wata'ala ya ce yake gaya mana cewar ya Rasulullahi, ka tsaya kai sallah cikin dare, ka roƙi a Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan yake gaya masa cewar ma ya yafe masa duk abin da zai gabata wanda bai abin nan ba. A tare da Allah subhanahu wata'ala ya san ma'aikin Allah cewa ba shi da tarko aula, sabanin sauran annabawa, wanda a kowanne annabi idan aka zo lokacin shafa'atul uzma, ma'aikin Allah ya zo, kowanne annabi akwai abin da zai yi kawo na cewa yana da tarko aula wanda ba zai karɓi ceton al'umma ba. A lokacin ma sai ya dinga ya Ubangiji, la as'aluka illa nafsi. Amma ma'aikin Allah idan aka je cewa zai ummati ummati, ko da yaushe abin da yake faɗa kenan, yana ummati ummati. In aka zo ma'aikin Allah ya je ya faɗa a gaban zati, zai yi sujjada, Allah subhanahu wataala ya ce taso ya Rasulullahi, sujjada ai ka gama yin ta a duniya, me kake so? Roƙi a baka. Me kake so? Ceto ne, ka je an baka. Haka Allah subhanahu wataala zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci manzon Allah zai zo ya yi ceto, ya yi ceto, saɓanin sauran annabawa wanda duk wanda aka je zai ɗauko wani al'amari, wannan zai ce ni na ci wani ɗan itaciya wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana ni ci a wannan lokaci, to saboda cin wannan sai ya ce wancan ma 'yar uwarsa ce. To duk irin wa'annan kowanne akwai abin da zai kawo na tarko aulensa. To amma ma'aikin Allah shi kaɗai ne zai je gaban Allah, saboda a ranar tasa ce, shi ne mai wannan matsayi, zai karɓo ceton al'umma, ya zo ya ceta, ya ceta, sai ta kai ta kawo ma'aikin Allah ma idan.